Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka. Yan uwa masu girma, wannan kutuba dole ne akan abin da ya gabata akan maganar saki. Amma a yau mun takaita bayani akan dalilan da kaɗan daga cikin dalilan da ke jawo saki, ba duka ba, kaɗan. Farko dai, zamantakewa na aure ibada. Babu ibada da ke baka lada cikin sauƙi kamar aure, babu shi. Duk ma'auracin kullum ana rubuta mashi lada. Shi sa manzon rahama ya ce duk wanda ya aure, ko namiji ko mace, ya yi rabin addininsa. To ba wasa ne ba ka yi riko da tarbiyyar addini a aure, kana rabin addini. Amma yau sai aka mai da saki abin wasa. Har yanzu ko kwalliya, kowa ma yi yake kawai. To da cikin abin da ke jawo saki, wasu ba bai auren ba, an riga an jawo a auren da mace ga wanda ba ta so, wa ya sa ka? Ba wanda ya sa ka. In ce ba ta so, ba ta so. Abinda wani yadda za su shi ne, idan ta ce ga wanda take so, ko wanda ya zo nema ya dace, kuma ta ce ta yi, sai a bata. In ta kawo ko wani ya zo wanda bai dace ba, sai a hana shi. Amma idan aka samu wanda ba ta so, ko liman ne kar a bashi, domin an kama hanyar sai. Iyayen lura, akwai misalai ba su da daɗi na tilasta wa mace auren wanda ba su. Wata rana ina kallon TV, aka tambayi wani malami cikin shahararrun gidajen talabijin na musulunci, sai mutum kowa ya ke tambaya, ya ce ina hukuncin waɗanda iyayenta suka aurar da ita a tilar ba ta so, sa'an nan ta dinga zuwa tana biyan buƙata da wanda take so daga waje bayan an yi auren tana gidan auren? Sai na kama kai, malamin ya rude, shahararren malamin a ƙasar, babban limami, ya rasa da duk abin da ya bayani ga mutane ne, saboda an riga an ɓata abincin farko. Kuma wannan ya yi sarki bayani gobe kiyama. Wallahi tana ajiye waya yana ba da amsa, wata kuma ta ce ni ma haka gani, amma ni na bar wa Allah, ba zan yi zina ba. Da yanzu na da ƴaƴa kaza, tana mace ga mace ƴaƴa, ta ce na bar wa Allah an ba, amma ba na jin da daɗin duniya kawai. Yaushe za ka yi wannan shari'a ba ta yi ba? Yaushe za ka yi wannan? Wa ya saka? Za ka iyaye su ma suna jawo saki tun ba yi shi ba. Haka nan kuma cikin abin da ke jawo saki, mutum ya aure ba ka'ida, kawai ka rage da banza, ka ce sai ta kori da ita ma ce sai ta kori da, babu addini, dole a yi saki, dole a yi saki. Domin ba ta da addini, ce sa ta sake ko aure masu addini. Bai hana auren kyakkyawan mace da kuma masu kuɗi ko gidan babban gida, duk da yanzu wadansu babban gida suke bi domin a samu sauƙin rayuwa. To shari'a ba ta hana ba, amma ka tabbata a wannan babban gida akwai addini. Idan babu addini, ka yi asarar duniyar ka. Ka haifi 'ya'yan tasha Yahudawa da sunan musulunci saboda auren da kai. Aure ba kuma sa ba ne, za ka yi hattara ka auri mai addini. Idan baka aura ba, an kama hanyar daga cikin sabuwa zuwa wajen bokaye, daga cikin sabuwa abokanai na karya, musamman ga iyayen mata, ta ce ni da ba zai yadda ba, Allah wadananta, ai ga shi nan yanzu kina fita za ki samu da zai aure. Sai ta bi wannan shawara, sai a sake ta. Daga cikin sabuwa mace ta shaƙe mijinta. Ina da cikakken labarin mutum ta shaƙe malami ne, babban malami, ta shaƙe shi sanda aka ɓaci aka fidda mata, kuma zai gaba ta ta ce idan bai sake da ba ta ba ne. Wannan ma daga wani saki me kenan?
Wani lokacin siga, wani lokaci abin da ke jawo wannan kyawu, idan wata tana da kyan halitta sai daga cewa mutum 10 suna iya aurenta. Dama kafin a aure ta an yi neman mutum biyar an yi karo, sa'a ma ya yi. To daga wannan kyawun da aka nuna halitta sai ya halaka ta, sai ta dinga ɗagawa mijinta, mala'iku sun rubuta, sun rubuta ta har Allah a ce ta gaba tana zai rubuta ta gaba. Haka shi ma saboda ya ta yana da gada, yana da kuɗi, to aka yi su wanda ya gada ma ya wanda ya gada ma su da ba a tashewa kuɗin kawai ake shi, shi ma yana jawo su, yana takama da dukiya. Cikin abin da ke jawo saki sihiri, sai a yi sihiri tsakanin wani da wani, a wani da wani, shi ma yana jawo saki. Cikin abin da ke jawo saki, mutum ya ce zai kara aure, matan ta ce a ai ba kai ba a gidan nan, ba ta gidan nan ba, za ku ba ta tarbiyya, kuma shi ma bai gina akan tarbiyya ba, a ta bala'i ƙarshe a yi saki. Wani lokacin kuma a sai yi auren shi ne shi ma da ba addini kan kawo mutum. To da babu yi ba ya wato dai na miji. Daga mutum yana da mata biyu, amma sai ya ba ku a ɗakin wata, sai ya je ɗakin da kwana ɗaya kwana ɗaya ma da ba ku buƙata bai da su ne goma. Ya ba za a yi saki ba. Dole a yi. Daga cikin sabuwa za a samu wannan hansar, wannan waya ya yi kawo saki ba iyaka. Ita tana da wanda suke bayani da shi ba mijinta ba, yana ɗaya mata kewa. Saboda haka akwai text soyayya, mijin yana dubawa tashi hankali sai shi ma haka. Wata unguwar wata waya ya suna mu'amala, ya bar waya ta duba ta tashi hankali sai waya ce ke waya, waya sa ki gidan ya kaza kaza, shi ke sai waya ce ke muna mun shawara. Haka nan iyana yaudara, tun kafin auren wani an yi yaudara ko wannan ya kala kala ba shi aka ce agogo ba shi komai ba shi kayan jikinta ba shi gidan ma duk ƙarya ne, na haya ne yake shi yau da gidan tana zuwa ta dawo ba. Ita ma ya ƙarya ta yi ƙarya da yawa, sai tana bi ana kawo maka abubuwa kai abubuwa ba. Uwa uba son duniya, son duniya. A masallacin da wani ya zo ya ce na je kotu, alkalai mun tsoron Allah, duk dukiyarta a sunan matan yake, saboda ɗan boko da kagarar ya yi zaman kasan waje, ya tara dukiya duka da sunanta. Za ta wani dukiya da shi ma ya ce ba na son shi, ya ce yana son. Ya ce take da durkusa a gaban ta, gaban alƙali ta ce tafi da mun rai. Ka ji ba, ka toto da girman sa, fari san ka ce ba. Ne ba ka ce kai ka san irin abin da Allah ba ban da cikin ba ka ya ce na san ni ka amma cikin da ba ya ce abin da ba ga kuma su ma na gaba gaba alƙali. Zan da farko ana masu kuma ce ba da yin shi da alƙali. To ina yin saurara dole kuma na shigo in ce maka alƙali. Ya ce min taimakon da yake so a roƙe da Allah tunda an ba sati biyu a sun tunga ta ce sun kawai kuma shi suka kira da kuma ba ta haƙuri na ƙarshe da aka koma alƙali ya ba ta takarda. Yanzu wasu alƙalan ma ba ta takarda suke ba ni ba ni muna jin abubuwa da yawa. Mace ta kai mutunta alƙali, alƙali ya tambaya ba da yini, yana ce da yana kayan da yana kwana da me ya yi na ba da yini. Sai aka je wajen wani alƙali aka saurare shi. Bai kira mijin bai ba ta takarda ya ce a sake. Wannan hakika ne yana nan ba wai magana ce ta baki ba. To da ɗan uwa mu tsoron Allah. Aure ba kuma asali ibada ne wanda Allah ta dora. Iyaye da kowa ya taimaka ganin cewa an bi ƙa'idodin, domin idan gidajen ba su gyaru ba, wallahi ƙasa ba za ta gyaru ba. Matuƙar gidaje ba su gyaru ba, to kar ka yi mafarkin cewa ƙasa za ta gyaru. Allah ya sa mu dace.